Adabud du'a, basdud du'a, wato kayi ta da faɗi, ko da kuwa abinda ka faɗa gabar farko ta ƙunshi abinda kake so, ta ƙunshi abinda kake so, ka ƙara faɗaɗa ta, ka sake tambayar Allah subhanahu wataala da wata sigar. Wannan wani abu ne da Allah yake so, yana daga cikin al-ilha. Allah yana son naci, domin wannan naci ne. Allah ka gafarta min da na dukkan su, ka gafarta min kaɗan, ka gafarta min mai yawa, ka gafarta min na farko da na ƙarshe, na fili da na ɓoye. Wannan naci ne a cikin addu'a, yana daga cikin adabud du'a, ka yawaita naci. Kamar yadda wata addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa amdi wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa amdi wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi, Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir. Wannan duk faɗaɗa magana ce cikin addu'a. Ka duba zaka ga Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Duk zaka ga abu ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta fito da shi a siga daban-daban, ya tsawaita wajen addu'a. To yana daga cikin adabud du'a, yana daga cikin adabud du'a shine bastud du'a, mutum ya shimfida addu'arsa, wanda kuma alama ce da take nuna al-ilha, wato naciya wajen addu'a. Wannan shine yake bambanta sha'anin Ubangiji da sha'anin kowane mahaluki. Sha'anin Ubangiji daban yake da sha'anin halittunsa. In wani ne zaka nace to damun shi kai, yayin da ka nace to wataƙila ba ya ka rasa shi. Ko Allah yayin da ka nace sannan zaka samu. Allah yana son ka nace masa, ka roƙa, ka roƙa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar kada ɗayan ku ya riƙa cewa Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ansa addu'a ɗayan ku matuƙar bai yi garaje ba. Inna Allah yujibu da'wata ahadikum ma lam yasta'jil. Allah yana karɓa addu'a ɗayan ku matuƙar bai garaje ba. Annabi suka ce me garaje? Annabi ya ce ya riƙa cewa Allah, Allah na roƙe ka, na roƙe ka, har yanzu baka ansa min ba. To wannan alama ce ta garaje. Ce Allah na roƙe ka, na roƙe ka. To wani ko bai faɗi haka ba, to amma zai ɗan yi ishara, ce ana addu'a, wallahi to muna dai gashi nan mun da an jima ana addu'an nan. Bai ce maka ba ya ƙosa, amma daga muryarsa yadda ya ɗan marerece kuma yake su ce addu'ar an yi, an yi, an yi, amma dai shiru har yanzu, har yanzu shiru kake ji. To wa gaya maka shiru? Kai ne kake zaton shiru, amma baka san irin gwagwarmayar da addu'ar taka take ba. Addu'ar bawa mumini in ya sake ta, to gwagwarmayar da take masa ba kaɗan bane. Taƙila akwai wani abu da ya dirka ko mutum na hatsari wanda bai san da shi ba, wannan addu'ar da yake yana son wani abu nan bai gani ba, wannan addu'ar ita ta taimaka masa ta kaɗe masa wancan hatsarin. Wataƙila akwai wani abu babba zai same shi, wannan addu'ar ta taimaka abin ya zo da sauƙi. Amma shi gani yake kamar ba ta yi wani tasiri ba, yayi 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 shi har yanzu shiru. To Allah ba a yi masa haka. Saboda ka sani cikin ibada kake, kai bawa ne, kana cikin bauta ga Allah subhanahu wataala. Addu'ar da kake yi bautar Allah ce, haka ba ga bawa baya addu'a sa a banza.